Amsar ya sa G-Fresh ya shiru, da kai ya sa G-Fresh ya shiru, billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan abin da suke da kaina zan kai su ƙara idan ba sai 'yan Hizba sun gurfanar da su ba. Shegiya nake kai ni fa, abin da na shirya fa kawai ka jira ni. Da ƙaryace ƙaryacen da suke shiga social media da ɓaɓɓata mutane da ɓatanin da suka yi, duk na riga na kai, ba zan yi musu lokacin da suka yi ba ne. Ai in shege ya ɓata, shege ake turawa ije i nemo shi. Kowa ya san ni 'yar Kano ce, ba baƙuwa ba. Cikakke 'yar Kano ce. Kuma ina da damar da ƙarfin da ga dama idan ta zauna a Kano, Allah ya tsine min albarka, sai na tashe ta wallahi.
Anti Rahida, kina ji?
Ka tambayi
Wannan kowa ya sani, kina da wannan damar, kowa ya sani. Kina ji ba, Anti Rahida? Ni abin da nake so mu bar maganan nan a nan, da mu magana da ke a WhatsApp.
Gwara ta a social media, ai da mun abu ne na tsinanu, gwara a ci gaba da yin sa a social media.
A da mu magana a WhatsApp, akwai abubuwan da yake
Tunda dama a social media aka fara, kuma a social media ake yi.
Yaro da Kuɗi, idan son G-Fresh kuke, ku sa ya fito ya gaya wa duniya abin da Sadiya ce, amma idan ba haka ba, billahi lazi zai tsinci kansa a yanda bai taɓa tunani ba.
Ba abin da zai faru insha Allah, kar ki damu.
Sun fara maganganu, ni na san maganganun da ake underground. Shi yasa da na ganka a live ɗin nan ma na shigo.
Sai ma ya
Underground ake magana a kansu, wallahi azim. Kuma ba Saudiya Sadiya ta tafi ba, lahira kawai za ta tafi, ba za a ba da Interpol a kawo ta ba, lahira za ta je, wannan Allah ne ya ɗauke ta, amma
Ai duk yanda ta je za ta, kina ji ba? Duk yanda ta je za ta dawo. Kuma malamai, wannan magana da kike faɗa, mu ma yanzu muna nan, mu yanzu matsayar mu ƙwaya ɗaya ce. Muna nan mun tsaya akan duk lokacin da hukuma ta shigo ciki ko malamai suka shigo ciki, ko ba haka ba, akwai abubuwa wanda shi wanda zai kare kansa kuma ya wanke kansa da sauransu, saboda mu muna da hujja, saboda akwai dalilin da fitowa social media kai wani bayani. Social media babu wani abin da za ta kara ma, ba abin da za ta rage ma. A misali, ba za ta magance maka ba, wanda zai magance maka kukanka. Kowa damuwarsa ya san meye yake faruwa. A misali, wani me ka zage ka, babu wani mutum ɗaya a social media da zai ce aka kuka. Duk wanda yake social media, waye wanda ya tura jifar ₦10 a bikin da aka yi, ya ce masa ga gudunmuwa, a duk masu wannan surutan?
Ai akwai wanda
Dan haka an tara da ki bar wannan magana kawai, an tara da dami magana da ke ta
Akwai wayanda suka tura masa, akwai wayanda suka tura masa, akwai Yaro da Kuɗi, akwai Da na faɗa.
Wanda suka tura ba sa wannan magana. Ba sa magana.
Tura mai kuɗi, za a ce ba a tura mai kuɗi ba.
Wanda duka wa ina zuwa, waye ya tura masa ya zo ya gaya min social media, waye ya tura masa kuɗin a social media, ya zo ya gaya min. Duk kuɗin da aka tura G-Fresh yana son ka tura.
Kai shiru a
Dan Allah ku bani minti ɗaya ne
Da bakin shi ya faɗa fa, ya post ya faɗa suna wanda suka taimaka masa.
Ishiru da Allah, ina son ku ban minti ɗaya in ba in yi wa Yaro da Kuɗi magana. Ni da a gabana sama ta kirawo shi, ta sa shi a hands free. Ta ce min ga abin da G-Fresh ya je yana faɗa a kaina. Still ba ya ƙara maimaita, ya ce ko naira 1 ban bashi ba. Tun da aka fara sabgar bikin Sadiya da G-Fresh, sai ƙarfe 3 na dare suke fita daga gidana. G-Fresh bai kawo min kayan cefane ba. Sadiya bata siyo min fiyo wata ko ruwan roba ta kawo gidana ba. Kullum ni zan zauna, masu aiki na kamar za su mutu, har haushi na masu aiki na suke ji, saboda ni ka'idar gidana masu aiki.